Wanda shine wanda yake jujjuya kwanaki, shine wanda yake tafiyar da shekaru da kwanuka, shine wanda yake keɓancewa ga ayyukan alkhairi, wato harkonsu da kuma ƙarshensu. Ga kowane aiki na alkhairi Allah ya sanya masa farko kuma ya sanya masa ƙarshe, saboda Allah Maɗaukakin Sarki shi jarraba mutane wane ne daga cikinsu zai fi dagewa shi kyautata aiki. Haka kuma ina shaida babu abin bauta ma da gaskiya sai Allah shi kaɗai, bai da abokin tarayya, wanda ya yi alkawari ga masu tsarkake aiki a cikin azuminsu da ainihin wato sallolinsu, ya yi musu alkawari da wata irin gafara mai girma da kuma rabo wanda yake mai girma da rahama da kuma aljanna. Haka kuma ina shaida haƙiƙa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawansa ne kuma manzonsa ne, wanda shi manzon ya yi umarni da a bayar da ainihin zakka ta jiki domin tsarkake su. Wato azumi da kake yi kamar zakka ce ta jikinka kake bayarwa, da kuma ainihin tsarkake su masu azumi, da kuma ainihin sanya farin ciki ga ainihin waɗanda suke marasa galihu, matalauta. Tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da iyalansa da kuma sahabbansa gaba ɗaya, waɗanda suke yin bankwana da azumi ta hanyar kyautatawa da ƙara yin ibada da ƙara ambaton Allah da ƙara godiya ga Allah da kuma ainihin wato yabawa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Tsira da amincin Allah su tabbata ga duk wanda ya bi hanyar su kuma ainihin ya kwaikwayi takon su har zuwa ranar da Allah Maɗaukakin Sarki zai tara mu gaba ɗaya. Bayan haka, ina yin wasiya ga kaina, haka kuma ina yin wasiya gare ku cewa mu ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki. Ba wani abin ɗanɗano wato wanda mutum zai ɗanɗanawa mai daɗi ko shi samu ainihin kyakkyawar cikawa sai tare da jin tsoron Allah. Ba wani abu da mutum zai ci shi ji daɗinsa a rayuwarsa, rayuwarsa ta yi daɗi, rayuwarsa ta yi hwari, baƙin ciki shi kuranye masa, sai jin tsoron Allah Maɗaukakin Sarki. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa wallahi haƙiƙa tabbas mun yi wasiya ga waɗanda suka gabace ku, ma'ana waɗanda aka baiwa littafi gabaninku. Haka kuma an yi muku irin wannan wasiya. Wace irin wasiya ce? In an ce wasiya, kalma ce ta Larabci, ma'anarta wato shine umarni kuma mai ƙarhi wanda ake ta kokkoma shi, ake maimaita shi. Wato umarni ne wanda an haɗi ɗaya, an haɗi biyu, saboda muhimmancinsa an kai ta maimaita shi dare da rana. To irin wannan shi ake kira wasiya. Da Turanci suna kiran su emphatic command, ma'ana umarni ne wanda an yi ta emphasizing, an yi ta maimaita shi, ana ta maimaita shi saboda muhimmancinsa. To Allah sai da ya rantsuwa, ya zo da duk abubuwa na tabbatarwa, na ƙarfafawa. Allah ce wala qad wasaina allazina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Haƙiƙa wallahi tabbas mun ba da umarni mai ƙarhi, mun maimaita wannan umarnin, mun sake maimaita irin wannan umarnin ga waɗanda muka baiwa littafi gabaninku, Yahudu da Nasara. Haka kuma an yi muku irin wannan umarni, an maimaita, an sake maimaitawa. Mai umarnin yake cewa? Anittaqullah, ku ji tsoron Allah. Allah ce wa in takfuru, idan kuka kafirce, kuka ƙi jin tsoron Allah, fa inna lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Duk abin da yake cikin sammai da ƙasai duk na Allah ne, har da ku ɗin da kuka ji tsoron, kuka ƙi jin tsoron Allah. Kuma ko kana so ko ba ka so, wallahi ko ka bi Allah da son ka, ko ka bi Allah baka ma san kana bi ne ba. Wallahi kowa da kowa sai ya bi Allah, ko shina so ko bai so. Akwai abin da ake kira natural laws. Natural laws dokoki ne da Allah ya azama ɗan adam na natural, ko kana so ko ba ka so, kawai sai ka yi biyayya. Yanzu mutum na cikin masallaci kawai zaka ga ya zabura ya ɗauki buta, ina ya wurin hitsari. Allah ya kaddar sai ka yi hitsari don a gwada ma ba kowa kake ba. Doka ce Allah ya halicce ka haka nan don a gwada ma in ka ƙi da son ka, to za ka yi wasu abubuwan da ko kana so ko kana kwana kana jin daɗin kwana, an yi kiran sallah ka ƙi tashi, wallahi za sai shi ta sheka, za sai shi ta sheka. To wannan haka Allah ya kare ya gwada ma ba kowa kake ba. In ka ga dama diba duk sanda kai ya gabas sai kaga kurwarka ta yi yamma, don Allah shi gwada maka ko kana so ko ba ka so, in kai ka ki to wa in yakfuru biha haula'i, Allah ce faqad wakkalna qauman laysu biha bikafiri. In ma duk sun kafirce, to shi Allah ya sa waɗanda za su yi biyayya ko ba ka so, Allah na da rundunarsa Wadda sai ta yi mai biyayya ko kai ka ƙi. To wannan wasiya da umarni da Allah ya bayar, ya ce to wa in takfuru, in kun ka kafirce, fa inna lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Duk abin da yake cikin sammai da ƙasai duka na Allah ne. Wa kana Allahu ganiyan, shi Allah mawadaci ne, hamidan, kuma Allah mai godewa ne in an yi mai. In ku ba ku godiya, in kun ka kyautata ma Allah, to Allah zai gode muku, kuma Allah abin godiya ne, ya cancanta Allah a gode masa. Saboda haka ya ku mu'minai, mu sani ba abin da yayi sauri da gudu kamar kwanaki. Ya ku bayan Allah, idan muka diba ga mu a yau, muna ta gurgusawa kaɗan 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 zuwa ƙarshen Ramadan. Juma'a mai zuwa muna 20 da wani abu, ƙilan sati guda ya rage, kwana 6 ko 7, shikenan kuma ya ƙare. Mun kasance a cikin waɗannan kwanaki masu yawa, wasu sun yi ƙoƙari, wasu ba su yi ƙoƙari ba, wasu sun yi sakaci, wasu ba su yi sakaci ba. To mu sani ba abin da ya kai ƙoƙari ga rayuwa kyawu. Kai ƙoƙari ka ja rayuwarka ga abin da ba ta so, ka sa ta sai ta so shi in Allah na so ne. Har yau muna da sauran kwanaki da suka rage muna a cikin wannan wata mai girma. Mun sha ruwa, mun ji daɗi, mun kai azumi, mun sha ruwa, mun ci dabino, duk wannan mun yi azumi ini mai tsawo, kuma da zarar muka sha ruwa sai kuma mu ji mun yi farin ciki, mun ji daɗi. To mun yi salloli, mutane da yawa sun yi salloli masu kyau da dare, wasu sun karanta Ƙur'ani, wasu sun yi tsayuwar dare a masallatai, haka kuma tare da zukata masu kyau da harsuna masu kyau, duk a cikin wannan wata ake samun wannan. Saboda haka wannan ba ƙaramin baiwa ba ce. Akwai waɗanda suke tashi da dare ba wanda ya sani, tsakiyar dare su gana da Allah Maɗaukakin sarki. Akwai wanda suke tashi da dare wato su gana da Allah, su kai buƙatocinsu duk a cikin wannan dare. Ya ku bayan Allah, mu sani, kamar yadda muka ce, ko kana so ko ba ka so, kullun in ma kai kayi ta kwana baka gana da Allah ba, to wallahi rayuwarka sai ta gana da Allah. Shi yasa akwai wani mitin da ake kullun dare tsakanin matattu da masu rai. Kullun da mai rai da matacce sai an haɗu an yi mitin. Wani ma za ka ga daga can zai samu bishara a ce to gobe haka nan ta lahira. Akwai wani lattijar ake ba da labari, shi bai da lahiya gaba ɗaya, ya yi shekaru kwance bai iya tashi. Da cikin ɗaki sai cikin ɗaki, sai an ɗauko shi an aje shi. To yana nan makwabci ne da ya mahi shi lahiya sai ya mutu. To wata rana yana kwance fa bai iya tashi, sai ya mahalkin makwabci ne ya ce mai, akai ko yaushe ka taho? Wanda ya mutu ka ce ma wanda a duniya yaushe ya taho. Da ya zabura bai san sadda ya kawo bakin kar ka ba. Sai an ka isko shi zaune, an ka ce, a mala an samu sauƙi kenan har an hito waje. Ce ya rantsa da Allah babu sauƙi, don nan da yake sai an mai sai bai iya mai da kai ne. Ce wallahi mahalkin makwabci ne wanda ya mutu ya ce mai yaushe ya taho. To wai yaushe ya taho lahira kenan? Ya ce ta bari shi waje, bai san sadda ya kawo waje ba. To saboda haka rayukan mutane gaba ɗaya in dare yayi kai yi kwana, kana ta kwana, sai Allah ya zare ranka, sai shi haɗu da rayuka can inda rayuka ka mitin kullun, da rayukan matattu da rayukan ainihin masu rai duk za a haɗu. To can za ka ga abokinka, ƙilan sai kai ta mahalki ka ga abokinka, sai ga abu kamar da gaske. Kana haɗu da wani da ya mutu cikin wuri kaza da kaza, to wallahi ranka ya je ya yi mitin, sai ya je kullun. Shi yasa Allah yake gaya mana, Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha. Duk wanda kullun sai Allah ya zare mare, in dai kaya kwana sai an cire mare ya tafi inda Allah ya yo gaisuwa, ya yo ibada, ya dawo. Wanda Allah ya kaddare ya mutu kawai sai Allah ya riƙe shi, sai da sahi a ga mutun ya ki tashi, sai a ce da ya kwanta bai tashi ba, to ran ma bai dawo ba. Wani kuma za a dawo, wa yursilul ukhra ila ajalin musamma, sai Allah shi aiko waɗanda ba ajalin su bai cika ba zuwa lokacin da zai cika. Saboda haka ya ku bayan Allah, mu sani cewa dole na mu tashi mu yi aikin da zai raya muna rayukanmu, aikin da zai sa mu samu sa'ada, mu samu babban rabo zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, ta hanyar azkar, ta hanyar kyautata wato zikiri da neman gafara da godiya ga Allah Maɗaukakin sarki. Ya Allah, wannan baiwa da kai muna a cikin wannan wata, muna ƙara godiya da ita, da ka ƙara cika muna ni'imominka, ka sauwaƙa muna wato karamominka. Haƙiƙa yana daga cikin ayyuka na magabata, Allah shi musu rahama, idan suka irin wannan aiki na ƙwarai, suka ga cewa sun yi ayyuka na ƙwarai, to za su sake dagewa fi itqanil amali wa itmamihi, wajen inganta ayyukansu na ƙarshe da kuma cika su, saboda aiki na ƙarshe shi adda muhimmanci.
Ka cika bisa aiki na ƙwarai. Azumin ka yanzu akwai sauran kwanaki. Yanzu wani da an ce sauran kwana 10, hankali ne na kasuwa, yanzu zai yi cinikin kasuwa, in tela na ba zai sake kwanta ba, zai sake ma zuwa sallar dare ba, saboda ana biɗar kuɗi. Yanzu lokaci na na dagewa. Tun farko ka ɗauki aikin da kaka iyawa. Kada ka ɗauki aikin da baka iyawa shi hana ka amfani da ƙarshen watan Ramadan, shi hana ka da ruhe littafin ka na watan Ramadana da ayyuka na ƙwarai, sai ayyuka na biɗar kuɗi, sai ayyuka ma na ainihin wato ganin laihi da saba alƙawari. So mu yi ƙoƙari mu dage mu ware lokacin ga na ƙarshe. In mun ba da muhimmanci ɗaya, biyu, uku a kwanakin da suka gabata, to yanzu mu ƙara lamba. Allah maɗaukakin sarki yana ba mu labari irin waɗannan magabata da irin yadda suke dagewa. Allah ya ce: "Wallazina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un." Sun yi aiki irin wanda sun kai aiki, sun yi ayyuka na gari, sun yi ayyuka na ƙwarai, amma suna jin tsoro, hankalinsu na tashi, suna cikin fargaba, annahum ila rabbihim raji'un, ga Allah fa za su komawa. Ba aikin da ya wuce suka dibi ba baya, yadda za su haɗu da Allah nan gaba. Wannan shi abin da yadda ya kamata mu dage a cikin wannan wata mai albarka. Hakika har yanzu wato wannan wata na Ramadan bai ƙare ba, akwai saura. Darairayinmu da ainihin kwanakinmu ba su wuce ba, suna cikin albarka da tsarki a wannan lokaci da muke ciki. To kada ainihin wato shirye-shiryen sallah, shirye-shiryen idi, shirye-shiryen biɗar kuɗi don mu bikin sallah shi ɗauke muna hankali daga yin ƙoƙari wajen cin riba ga ainihin abin da ya rage. Wannan lokuta da suka rage suna da muhimmanci ƙwarai da gaske. Mai yiwa a cikinsu akwai wata albarka da za ta sauko, mai yiwa a cikinsu akwai wata rahama da za ta iso zuwa gare ka, mai yiwa akwai wata irin gafara da Allah ya tanadin za ka samu idan ka dage a kwanakin da aka gaba baka samu ba na bayan yanzu za ka samu. Haƙiƙa akwai mutane da dama daga cikin mutane waɗanda yanzu kawai abin da hankalinsu ya koma, ya za su yi su ci kasuwar sallah, ya za su yi su ci ainihin kwanakin nan da suka rage ta hanyar neman kuɗi don su shirya su yi biki ƙasaitacce, su yi ɗumuka manya-manya domin su kece su abin nan na kita wari. Duk suna nan suna ta dagiya, wani ma har sata sai ya yi, saboda dole dole sai ya gwada mawari shi ya isa, shi alfahari, shi yayi iri kaza, shi yayi iri kaza. To mu sani cewa duka irin wannan, wani kuma na so a'a dole sai iyali ne sun yi kowa, sai ya ci ya zubar, sai ya yi kaza, sai ya yi kaza. Duk wannan bai dace ba. Kuma Allah bai son alfahari, Allah bai son ka rinka ji da kai, Allah bai so ka rinka gwada maka mutane kai kai ne. Allah shi kaɗai ya isa shi haka nan. Saboda haka Allah ya hana mu ga yin almubazzaranci, Allah ya hana mu ga ainihin yin israfi. Allah ya gaya mana cewa masu almubazzaranci da masu wuce iyaka a cikin kowane irin al'amari, to babu shakka waɗannan ‘yan uwan sheɗan ne. Shi ko sheɗan ga ubangijinsa kafiri ne, butulalle ne. Don haka kai ma idan ka zo kana ta yin irin wannan, kana koyi ne da sheɗan. Kamar yadda ainihin ji da kai da girman kai da gwada ma mutane kai kahi kowa girma, kahi kowa iyawa, kahi kowa ainihin yalwa a shiya ku don ka gwada mawari, to shi ma wannan abu ne wanda yake bai da kyawu. Ƙarshen sa muqitun ne. Allah shina mu mutum wato sakamako mara daɗi ga irin wanda yayi wannan aiki. Babban misali da Allah ya ba mu a cikin Alƙur'ani shine Qarun. Mun san Ƙaruna, ana magana a dukiya a wancan lokaci shine number one a duniya gaba ɗaya. In za a yi list na masu dukiya, dole sai an sashi shine na farko, saboda shi ba dukiyarsa ake magana ba, shi a'a, makublai na shaguna ne da sito-sito ne su aka magana yawansu. Sai an samu raƙumma aƙalla ƙila raƙumi 70 a lodo musu makullai ɗaya na buɗe shaguna, ba shagunan ba, a'a, wurin da aka aje kuɗi da zinari da kayan alatu, su ba a maganar dukiya ta yi, sai dai ai maganar makublai. Kai ko duk makublanka gaba ɗaya dukiyarka ga hannunka suke, baka ba da ka baro su gida ba, suna cikin aljihunka. To shi ya wuce wannan wuri. Amma wallahi da ranar idin su ya hito shina alfahari, shina girman kai. Allah ce ji haka da kanka ko? To i ƙasa can ƙasan ga kowa ma za ka koma ana takin ka. Allah ce fa khasafna bihi wa bidarihi al-ard fama kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillah wa ma kana min al-muntasirin. An kai ƙasa da shi, ba girman kai kai ba, to ƙasa an kai da shi. Waɗannan da suka ganin ba kowa ba suna taki saman kai ne suna wucewa. Da gidan nashi, da shi kai ne, da ƙawatai da dukiyar, duk Allah ce ta yi ƙasa, ta zurare ta yi ƙasa, Allah ya shahe ta, kowa na taki kanta. Saboda haka ya dage, ya kamata A cikin wannan kwanaki mu tuna da talakawa su kuma. Bayan Allah ya hana ka alfahari, kuma ka tuna da waɗanda ba su da su ma ka kyautata musu. Da yawa daga cikin mutane akwai wanda bakin cikin abin da zai riska a ranar sallah wallahi zai hana shi dagewa ma ibada ma bai da ƙarhin yinta. Shina tunanin abin da zai ci ranar sallah, shina tunanin yadda ɗiya ne za su gewaye shi suna mai kuka, shina tunanin yadda mata ne za su ci zarafi ne saboda ya kasa yi musu tuhahin sallah, abin da za a dafa ya kasa. Gaba ɗaya sai hankali ne shi rabu da Allah, shi koma tunanin abin da yake huskanta. Saboda haka kyautata musu shi ma yana daga cikin hanyoyi masu kyau waɗanda za su taimaka ma ka samu cikan lada kuma ka samu taimakon Allah Maɗaukakin Sarki a cikin wannan wata. Saboda haka ku ji tsoron Allah, ya ku bayan Allah. Mu sani cewa waɗanda suka dage suka yi ƙoƙari a cikin ayyukan alkhairi, babu shakka Allah zai ƙara shiryar da su ga hanya mai ƙaƙƙiya, kuma Allah zai haɗa su da waɗanda suke muhsinin, masu kyautatawa. Ya ku bayan Allah, mu sani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wata magana, yake cewa wato babu wanda ya kai kowa hasara, ko kuma ainihin wato manzon Allah yake cewa wato an turmuzar da hancin duk wanda wannan wata na Ramadan ya shigo har ya hita Allah bai gafarta mai zunubai ne ba. Da zaran mutum ya yarda watan Ramadan ya ƙare da zunubi, to shi na cikin wanda suka yi hasara, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki shi gafarta mana zunubanmu. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki shi sanya waɗannan kwanuka da suka rage a cikin wannan wata su zamo mafi amfani a rayuwarmu, su kasance sanadiyar shiganmu aljanna. Allah ka gyara mana halayenmu. Allah, wanda baya da lafiya, Allah ka bashi lafiya. Allah, duk wani wanda yake da wata buƙata sanadiyar wannan wata mai albarka, ya Allah, ya Allah, ka biya mana bukatocinmu gaba ɗaya. Duk wanda yake da wata damuwa, ya Allah, kai masa maganinsa. Ya ku bayan Allah, Allah da kansa yana yin salati ga manzon Allah, kuma mala'ikunsa su ma suna yi. Saboda haka Allah ya yi kira ga masu imani cewa su yi salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ka rada tsira da aminci ga wannan manzo Annabi Muhammad.